Honorable Hajiya Salma Musa.
Na.
Gashi mun sake gamewa.
Wallahi.
Ya siyasa?
Wallahi siyasa alhamdulillah.
To masha Allah. Ya masu suka jam'iyyar ku ta APC, kun shirya? Ga lokacin zaɓe na ƙara karatowa.
Ta mu ai yanzu musamman a jihar Kaduna ai babu 'yan adawa.
A babu kamar ya?
Saboda bana tunanin akwai gidan da akwai ɗan adawa. Ko da akwai, to ba su da yawa. Waɗanda suke tare da mai girma gwamna His Excellency Malam Uba Sani sun fi 'yan adawan yawa. Saboda yanzu babu wani gida a jihar Kaduna da ba masoyin gwamna His Excellency Malam Uba Sani. Saboda irin ayyukan da ya kawo na ci gaba. So in ma muka yi duba yanzu, ka duba a jihar Kaduna, duk wasu manyan jigogin adawa da ake gani a shekarun baya, a shekaru 4 ko 8 da ya wuce baya, lokacin tsohuwar gwamnati, za ka ga akwai wasu jigajigai 'yan adawa nan an ce wane ne, ka san babban ɗan adawa ne. To amma a yanzu ina suke? Da yawan suna APC, wasunsu kuma suna jam'iyyunsu amma ba su adawa da Uba Sani. Saboda me? Saboda ina za su yi adawa? Saboda duk wani abin da ake so na dividend of democracy, wani ci gaba, roman dimokuraɗiyya mai girma gwamna ya kawo. Saboda haka haka wajen buɗe manyan ayyukan mu ma da muke yi mai girma gwamna ke a jihar Kaduna, za ka ga suna zuwa wurin. So mu a jihar Kaduna gaskiya babu 'yan adawa.
To bayan sauran jam'iyyun kuma suna da nasu 'yan takarkarin, sai ku ce babu 'yan adawa, ko kuna ga ba su kai na abin da za ku iya tada hankalinku ne a kansu ba?
Ai wa'annan gaba ɗaya su kansu 'yan takarar, kamar ina jin kamar shekarar jiya ne akwai wani ɗan adawa da muka haɗu da shi yana takara a ADC. So yake gaya min cewa su fa a jihar Kaduna suna cikin cakwakiya.
A kamar yaya?
Saboda mutanen jihar Kaduna suna tare da Uba Sani. A halin yanzu ma in ka je ka fara kushe Uba Sani, al'umma ma ba sa sauraron ka. So yanzu hikimar da suke yi ma za su zo su nuna ai suna tare da Uba Sani ne, amma su suna takara a ADC. So suna sai sun fara yi ma gwamna kamfen kafin su tallata ƙudurinsu na takarar. Zaka ji wasu suna cewa ai su yanzu so suke ma su ci zaɓe, in suka ci za su koma tare da Uba Sani, saboda a APC ba su samu tiket ba, saboda akwai waɗanda suke nan kuma su ma nagartattu ne sun cancanta. So tunda ba su samu ba kuma takarar suke so, shi yasa suka koma wannan jam'iyyar suka yi takara. So amma mutane ma ba su ma sauraron su in ba sun fara da yabon gwamna ba.
To ka fara da yabon gwamna kuma kun bambanta jam'iyya, anya za ka kai labari?
Ai shi sa na ce maka abubuwan ba nasara.
Eh, amma haka suke cewa?
Haka suke cewa.
Ko dai bayanan ku ne irin na 'yan siyasa?
Ai yanzu in muka duba abubuwan da ke faruwa a jihar Kaduna, musamman yanzu in muka duba na tsanaki, muka ga abin da ya faru a Maraban Jos na marigayiya Malama Ummul Khairi da Allah ya ɗauki rayuwanta ta sanadiyyar rashin fahimta da aka samu, mutane suka mata ihu aka ce wai mai satan yara ne. So idan muka duba abin da ya faru da yana kulawan da mai girma gwamna ya ba da, kawai a 'yan tsakanin ya kamata mu fahimci wane ne His Excellency Malam Uba Sani. Saboda mai girma gwamna lokacin bai nan, yana wajen wani assignment mai muhimmanci da aka tura shi na zaɓe. So yana can garin, amma jin abin da ya faru mai girma gwamna hankalin shi ya kasa natsuwa. Mai girma gwamna ya tura mutane daban-daban daban-daban. In ya tura wa'annan aje aji, in ya tura sai ya sake tura wasu. Duk hankalin shi bai kwanta ba har sai da mai girma gwamna ya dawo jihar Kaduna, ya je da kanshi gidan, ya miƙa musu ta'aziyya, ya kuma tabbatar, saboda mai girma gwamna ya kasa bacci akan al'amarin, sai kiran waya yake bincike har ta jami'an tsaro sai da ya sa a bincika saboda ya ga cewa an bi ma wannan baiwar Allah haƙƙinta. Da ya je kuma ya ga mutanen, ya gana da su, ya miƙa musu ta'aziyya, kuma ya ɗauki nauyi na 'ya'yan baiwar Allah nan da aka kashe da iyalanta. Ya tabbatar da cewa 'ya'yan wa'annan baiwar Allah Malama Ummul Khairi yanzu sun zama 'ya'yansa. Duk wani ɗawainiya nasu, ilimi da wani abu, daga yanzu yarintarsu har zuwa girmansu, insha Allah ya ɗauki nauyi. So mu ba abun mamaki ba ne a wurinmu don mun san waye mai girma gwamna Uba Sani. Irin wa'annan abubuwan don baya so a yayata ne ma. So ya saba. Idan muka ga irin mutanen da ya dinga ɗaukar ɗawainiyansu, ba wai yanzu da yake sanata ba, mai girma yake gwamna ba, ko lokacin da yake sanata, tun lokacin yana advisor.
Ma na gwamna kai tun lokacin yana Abuja ma. Mai girma gwamna ina jin tun yana gwagwarmaya ma.
Yawanci tun yana, ke ma kin san wata tsohuwar gwagwarmaya ce. Dan kamar ni a gwagwarmaya na san ki.
To kaga ai duk ƙoƙarin koyi da su ne saboda gwagwarmayar da suka yi na nemo na tabbatar da dimokuraɗiyya ta zauna da ƙafanta ne. So mai girma gwamna ya saba irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da in yayi ka sa kyamara ma faɗa zai ma. Saboda yakan ce wannan abin ya yi shi ne tsakanin shi da Allah, yana so Allah ya dube shi ne ya ba shi ladan abin da ya yi. So shi ba wai komai ba ne siyasa a wajen shi. So na tabbata in ma ba don saboda kyamara da suka bi shi ba a wannan gaisuwa da ya je na Ummul Khairi, wallahi mai girma gwamna zai abin ba ma kowa ya sani ba, saboda shi waɗannan abubuwan ya saba. So mai girma gwamna mutum ne mai tausayi.
Ya za ku yi da masu ɗan ƙorafe-ƙorafe nan da can, ko kuma waɗannan kalaman naki na nuna cewa komai lafiya lafiya, wai zaɓe sun gama kawo?
Ai bari ka je. In dai har mulki kakan sa mulki da tausayi da imani, ka cire zalunci, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala da kantin kansa ya ce, "Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi." Lallai ni na haramta ma kaina zalunci. Waja'altuhu bainakum muharrama. Kuma na sanya zalunci ya zama haramun a tsakaninku. Daga ƙarshe ya ce, "Fala tuzalimu," kada ku yi zalunci. So in dai har ka bi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ka cire zalunci game da a cikin mulkin ka, kai abin da ya dace, to za ka gani ko da a ce za a samu masu ƙorafi, to kaɗan ne. Yanzu zan ba da misali akan abubuwan ci gaba na dimokuraɗiyya da ake kawowa. A wata gwamnatin baya na wasu azzalumai, za ka ji sun ce ba za su kai aiki wuri kaza ba saboda ba su zaɓe su ba. So amma mai girma gwamna Uba Sani da ya zo.
Wannan jirwaye kika yi mai kaman wanka ko kun ce shagube mai kaman kuka.
Ai kowa duk wani ɗan jihar Kaduna ya sani, ya san abin da ya faru a tsohon gwamnati kuma ya san abin da ke faruwa a sabon gwamnati. A wancan tsohuwar gwamnatin saboda zaluncinta, sai ya zama na cewa za a ce wai in wa'annan ba su zaɓe mu ba, su fa har a gama mulkin, har aka gama ba wani ci gaba.
Haka aka yi kuma?
Ƙwarai da gaske. Amma shi mai girma gwamna sai ya duba da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ya ce ya haramta wa kanshi zalunci kuma ya sanya zalunci ya kasance haramun a tsakaninmu mu 'yan adam. Sai ya ce ai shi a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna kowa nashi ne. Wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, gwamna ya ce kai haƙƙin shi ne tunda kai ɗan jihar Kaduna ne.
Wakila su tsohuwar gwamnatin da kike magana ta yi amfani da tunda baka zaɓe ni me zai sa kuma ka ce sai na maka aiki?
To ai wannan, to me yasa ka fito zaɓe shugabancin al'umma? Ai bai kamata ka fito ba. In dai har zaka zama azzalumi bai kamata ka fito ba. Saboda shi wannan ko bai zaɓe ka ba, fa ɗan jihar Kaduna ne, haƙƙin shi.
In ka zama gwamna ya zama kowa naka.
Ƙwarai da gaske. To bai yi ba. Mu ko mai girma gwamna yanzu shaida ne, ba inda bai yi aiki ba, inda aka zaɓe shi da inda ba a zaɓe shi ba, gwamna ya zuba aiki fiye da yadda ake tunani. Sannan bari in kawo maka misalin rabon taki. Mai girma gwamna sai da ya jan kunne, ya ɗaga murya, ya kakkausan murya, ya ce to takin nan ku je polling unit, ku duba mutane ko ta ina, kowa da kowa, a duba musulmi, wanda ba musulmi ba, duka addinan nan biyu, musulmi da Christians, duka littattafanmu masu girma masu daraja sun hana mu zalunci. So mai girma gwamna ya ce shi bai son wai a ce wai wane wai ɗan jam'iyyar APGA ne, wannan ɗan PDP ne, ko wannan wani ɗan jam'iyyar fusatattu ne. Wa'innan
Akwai wata jam'iyya ne ce ta fusatattu?
Ta fusatattu ne mana, duk in mutum ya fusata ina yake zuwa?
A'a, ni ban san wace jam'iyya ce ta fusatattu kuma to.
Ai idan mutum ya fusata mun san jam'iyyar da yake zuwa. Ai jam'iyyar a gaba ɗaya a rikice take, a fusace take. Tun daga kan shugabanci da na national har ward. Za ka ga yanayin ma jam'iyyar, za ka ga hatta yanayin yadda ake ofis ɗin. Na taɓa zuwa na ga wata ofis a karkace. Ban san wani ofis ba ne
ko a to, daga mutane har ofis.
Ko logon su ba duba ba, na ce kai wannan jam'iyyar fusatattu ne. Aka ce aka yi na gane, na ce ai ofis ɗin a fusatattu take. So maganan taki da nake, mai girma gwamna ya jan kunne ya ce kar a yi zalunci.
Takin na bana ko na bara?
Haka tun da aka fara.
To.
Kowane polling unit yakan ce a shiga a duba mutane, ga adadin mutanen da za a ba, so a shiga ko da a wani jam'iyya kake ka amfana. So haka ake yi, za a shiga polling unit a ɗauki mutane, manoma, dattawa marasa ƙarfi da sauransu da mata waɗanda suke noma. A ɗauka takin nan a ba su, a ce su je su yi noma. Ba iya taki ba, hatta iri akan baka mai kyau wanda za ka yi noma ka samu amfanin gona. So mai girma gwamna example ne na misali ne na adalci. Saboda shi bai ɗauka wai yana gwamnan jihar Kaduna ya zo ne don ya fifita wasu ya bar wasu ba. Shi ya ɗauka Allah ya bashi mulkin nan ne ya sa tsoron Allah, saboda mutum ne mai addini, mutum ne wanda yake ƙoƙarin kamantawa, yakan duba lahiran shi fiye da duniya. Saboda yanzu in muka duba misali ma ko a gwamnatin jihar Kaduna, Alhaji Rayyan, za ka gani ayyukan mai girma gwamna na shekaru kusan 2 zuwa 3 sai dai ka gansu a fili. Baka cika ganin su a kafafen watsa labarai ba. Sai dai ka gansu a fili, in ka je anguwa kaza ka ga an shimfiɗa titi samɓal.
To me yasa?
Sai ka ce a ya aka yi baka gani ba, saboda mai girma gwamna bai cika son ana irin wannan ɗauke-ɗauke ba. Za ka ji ya ce shi wannan haƙƙin shi ne, don Allah a taimaka a bar shi ya sauke haƙƙin shi. To saboda ma mun ji 'yan adawa ne suke magana, ire-iren mu wanda muke social media da wasu abubuwa, muka ce gaskiya ba za mu yadda ba. Mai girma gwamna ba zai a ce yana aiki irin wannan wasu masu baki da kunu su zo suna cewa wai bai saka komai ba, bayan ga abubuwa nan ya tashi.
Masu baki da kunu ba su wanke ba ne da suka sha?
A'a, ba ruwa na.
A to.
To amma da aka fara saka ayyukan sai ake gani already dama mu ba mu da matsala, saboda mu mai girma gwamna siyasan shi a akwati ne. Shi ɗan siyasa ne na gari, ba ɗan siyasar Twitter ko TikTok ba. Akwai wanda fa na gani fa a TikTok ma ya koma.
Shi wane?
Ya buɗe ya ce a yi following ɗina.
Shi ɗan siyasa? A'a, shi wane ne shi?
Ɗan jam'iyyar fusatattu ne.
Mu ma sai mu bi mu ga waye shi. Kin ga sai mu samu mu dan tattauna da shi.
Ai gaya maka gaba ɗaya sai a hankali. Ai mutanen fusatattu ne. Ai ka ji ai mu barka ji, ba wani abin da ke razana mu.
Ko dai kun tsorata da su ne? Anya ba kwa tsoron su? Dan shiru-shirin nan da suka yi fa, ba ku san me zai iya biyowa baya ba.
Ai kamar yadda na faɗa maka. Duk wani ɗan siyasa na gari yanzu a jihar Kaduna to bai jam'iyyar fusatattu. Idan ko yana ciki to yayi lafirje, zaka ji shi bai cewa ƙala bai tari. To yawancin ma dai gaskiya duk wasu jigajigai.
Ƙila shiri suke wannan shirin.
Ai ba wai shiri suke ba, zaka ga yau in za mu buɗe titi a jihar Kaduna zaka gan shi a wurin.
To, dan wata jam'iyyar?
Ƙwarai da gaske zaka gan shi a wurin, ya zo ya ma mai girma gwamna fatan alkhairi ya kuma yi godiya.
Ko dai ya zo ɗaukar rahoto. Yanzu akwai rahoton sirri da ake tarawa.
Ai duk wasu manyan, ai wa'annan manyan jigajigan su ake cewa jigajigan 'yan adawa a jihar Kaduna. To da yawansu ma dai ka gansu a APC suke yanzu, kuma ba wanda ya musu, kawai zama suka yi suka ma kansu karatun ta natsu. In dai adawan nan ci gaba muke so, in dai so muke a yi aiki, to bawan Allah ne ya zo yana aiki, me muke nema?
To a zauna ba adawa kuma gwamnatin siyasa ana yin ta ba adawa.
To ai in ka ga ana adawa, to ana adawa ne saboda an ga ba a yi daidai ba. To amma duk inda ake daidai, ake kyautatawa, ake farin ciki, jama'a na yabo suna fatan alkhairi. To in dai har kai ma masoyin Allah ne, masoyin al'umma ne, masoyin cigaban al'umma ne, to ko da a ce za ka fito sai dai ka zo kai ma ka yi fatan alkhairi, ka kuma ba da shawarwari inda kake ganin a gyara da abin da ya kamata. To mai girma gwamna bawan Allah His Excellency Malam Uba Sani mutum ne wanda yake da sauraro. Duk ƙanƙantanka, duk girman ka, in ka zo ka ce mai girma gwamna, kai ko a kafafen watsa labarai ka yi bayani ka ce akwai wuri kaza muna buƙatan kaza, za ka ga shaf shaf mai girma gwamna zai respond, zai ce a duba kaza a yi. To idan har mutum ne kam da ke son gaskiya, ina kai ina adawa da irin wannan mutum? Mutumin da zai baka sauraro ba kalan waɗanda suka yi mulki a baya ba, waɗanda da an kira sunansu ma za ka ji irin shaidan da ake ba su, wa iyazu billahi. So mu ba irin shi ba ne. Mai girma gwamna mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin ƙai, mutum ne mai kunnen sauraron mutane da buƙatunsu.
A ƙarshe, wacce shawara da saƙo za ki miƙa? Na farko saƙo zuwa ga 'yan jihar Kaduna ga zaɓe na karatowa, da kuma shawara ƙila da kike ganin ya kamata a ɗan motsa nan ko can a jam'iyyar taku, ko kina ga komai lafiya?
Gaskiya mu alhamdulillahi a jam'iyyar mu gaskiya komai lafiya lau. Ko a yau za mu tunkari zaɓe, zaɓe dubu Za mu kuma ci sau dubu da izinin Allah.
To. To.
So shawaran da zan ba wa 'yan uwana al'umman jihar Kaduna shine ya kamata yanda muka zama muna son wannan mai girma gwamna, His Excellency Malam Uba Sani, to abin da ya dace da mu shine ya kamata mu ci gaba da mishi addu'a. Mu mishi addu'a Allah ya ci gaba da dafa mishi, ya iya masa da iyawansa. Saboda mulki ba ƙaramin abu ba ne. Duk ƙoƙarin mutum yana buƙatar ku taya shi da addu'a kuma ku yi encouraging ɗin shi. Abin da ya na daidai a yaba. Saboda shi yabo yana da kyau. In mutum ya maka abu ka ji daɗi, ka ce ranka ya daɗe, mun ji daɗi kaza da kaza da aka mana. So mai girma gwamna zai ji daɗi, ya ji ƙwarin gwiwan cewa abin da ake ma mutanen Kaduna suna jin daɗi. Sannan in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu mu tabbatar da mai girma gwamna a karo na biyu, saboda mu ci gaba da ganin irin ayyukan da ya yi. Saboda a zahirin gaskiya babu wata gwamnati a tarihin Najeriya da ta zo ta yi aiki a ɗan ƙaramin lokaci irin aikin mai girma gwamna, babu ita. Ko yanzu haka daga wurin tour muke, tun jiya muke ɗan dudduba ayyuka daga fadar shugaban ƙasa. Mai taimaka mai shugaban ƙasa a fannin watsa labarai ya zo, muna ganin ayyuka. So su kansu da suka ga irin ayyuka da irin maƙudan kuɗaɗe da aka zuba ake aikin, wallahi tallahi Rayyan, sai da suka kama baki. Saboda a ce kamar jiha irin Kaduna da aka batta da maƙudan bashi. Saboda wani idan ya zo ya ga bashin da ake bin jihar Kaduna sai ya suma.
Ba kun biya ku biya bashin ba ne? Ba ku biya ba? Ba kun biya ba?
Wallahi in dai irin waɗannan masu kiwon awakan ne suka zo suka ga bashin da ake bin jihar Kaduna, za ka ga mutum ya collapse.
Ashe dai har yanzu dai akwai sauran waɗanda kuke jin tsoro.
Yau ya za ka kada mutum ka ji tsoron shi? Kai ko takara kake da mutum a wajen budurwa ka kada shi, za ka sake jin tsoron shi?
In na je neman wata na gan shi, kika sani na san shirin da ya zo da shi.
Ka saba kada shi.
Da Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
To muna godiya, sai mu haɗa shiri na gaba.
To na gode, Allah ya saka.
To madalla, suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.